An ce ka ce.
Duk da kama-kaman karimo dalilan da suka sa farashin mai tashin da kamfanin kamfato mai dinga cewa ba gwamnati ce ta ce a ƙara kuɗin man ba. A ƙarshe dai ministan man tare Najeriya ya gaya wa mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettiman da shugaban ƙasa Tinubu ya ce tattara mushi taro cewa a gaskiya fa tura ce ta kai bango game da maganar matsalar mai a Najeriya. Amma dai daga yau zuwa Asabar za a ga mai maya maya ko ta ko ina a wannan ƙasa. Har ma minista na cewa akwai yiwuwar farashin kuma ya fara yiwu ƙas.
A ci gaba da tankin tanka da hantamantanan da ake bugawa kan shugabancin jam'iyyar PDP da tunkuɗa tunkuɗan tunkuɗen ya samuke. Jigo kabilar Ijo Edun Kilak ne da yake tabbatarwa da Sufeto Janar sanda cewa ya kamata ya dadimo ya samuken. Da can daga jihar Sokoto, alkalin masu hangi gwamnati jihar Sokoto na karaske da barbaje bayanai na abin da take nufi da ware naira miliyan 1,200,000 wa gyaran famfon burtsatse guda 25 ta ce ba a fahimce ta ba.
Ana ci gaba da zaburar zira zungurin zungurun gwamnati akan maganar karuwan farashi mai tare Najeriya. Da aka ji ƙungiyar kwadago ɓangaren TUC da kuma ƙungiyar lauyoyin tare Najeriya na gaya wa Bola Ahmad Tinubu cewa ya takalo takalar da ba zai tsira a wannan ƙasa ba. Yayin da majalisar dattawan Yarbawan da Bola Ahmad Tinubu ya fito ke gaya wa duniya cewa dukkanin shika-shikan shimfiɗar da talaka da tunkuɗa zuwa bango sun riga sun cika. Shi kuwa Sanata Ali Induman da aka ja kunnen shi akan caccakar gwamnati haɗewa da Alhaji Atiku Abubakar suna gaya wa duniya cewa a gaskiya gwamnatin Tinubu tana da aiki a gabanta akan maganar tsarkake tsamin tsaro.
Ganin wayan gari da karin farashin litan mai ya sanya jagoran marasa rinjaye a majalisar wakilai tare Nigeria. Bala na tabbatar da cewa babu dalili a daka ba su lamunci karin ba kuma za su nuna tokaciya. Sai dai ta kwamitin zartarwar gwamnatin shugaba Tinubu ce dai take karin haske cewa ya dai kamata gwamnoni da suke da ta cewa game da kirkirar 'yan da jihohi su gabatar da matsayinsu a 9 ga watan Satumban nan.
Waɗannan da sauran batutuwa duka a cikin shirin namu na An Ce Kacin wannan rana, kuma kamar kullum Da ni Isa Lawal Ikara ne za mu gabatar da shirin.
Ali Isa Beguwa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sanin mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na An Ce Ka Ce. Shirin Alhamis na 3829. Da alamu dai gwamnatin jihar Sokoto ta sha a radin shawo kan matsalar tsananin tsamin tsaro a jihar ta hanyar ƙoƙarin kwakule jijiyar matsalar baki ɗaya. Domin kuwa ko Alhamis nan ma sai da gwamnatin jihar Sokoto ta ƙaddamar da wasu gabza-gabzan motoci kiran Hilux guda 20 da babura guda 710, dukkanin su sababbi katakan da ta baiwa rundunar jami'an tsaro masu zaman kansu a jihar. Da ya ce za su leƙa dazuka ne domin tabbatar da sun tunkuɗe dukkanin damo da ke dama ruwa a harkar tsaro. Har ma mai baiwa gwamnan jihar Sokoton shawara harkokin tsarkake tsamin tsaro, Kanal Abdul Usman mai ritaya, na tabbatar da duniya cewa gwamnan jihar Sokoton ya riga ya sha a radin shawo kan dukkanin damuwa. Game da sukuwar sukar gwamnan jihar Sokoton da wasu 'yan ƙasa ke ta faman yi a kafafen yaɗa labaru na yanar gizo a kan maganar haƙa bohol kuwa, mai magana da yawun gwamnan jihar Sokotawan Alhaji Abubakar Bawa ne baje bayanin bayyana wa duniya abin da ya faru na rijiyoyin burtsatse ko bohol ɗin da ya ce ba wai gyara ne za a yi ba, sababbi ne, kuma akwai aikace-aikacen da ke tattare na aiki na saka sola da share wani gandun daji a yankin da samar da matsuguni da kewaye wannan gurare da za a samar da waɗannan rijiyoyin burtsatsen da ba a taɓa yin su a yankin ba. Da mai magana da yawun gwamnan jihar Sokoto ya ce kai ba ma wannan ba, ya kamata a gane wannan kwangila fa Bankin Duniya ne da haɗin gwiwar gwamnatin jihar Sokoto suke yi na haƙa sababbin rijiyoyin burtsatse wato bohol. A saboda haka ba wai gwamna Ahmad Aliyun jihar Sokoto ne ya je tsaga kuɗin ya saka kamar inda mutane ke ta yaɗawa ba. A jihar Kano kuwa, kimanin wata ɗaya fita fagen fafata zaɓen kanan komi a jihar.
Ne kawai sai kuma ga wata kotun tarayyar Najeriya na taka hukumar zaɓe ta jihar Kanawan burki game da karɓar naira 10,000 10,000 daga hannun 'yan takarar shugabancin ƙananan hukumomi a jihar da kuma naira 5,000 5,000 daga hannun kansilolin, da alƙalin kotun ya ce ya dakatar da duk wani ƙoƙari na cigaba da wannan karɓar kuɗi duk da ƙurewar lokacin zaɓe. Maganar zaɓen kuma da irin cakwakiyar da ake gani duk lokacin da aka je zaɓen ƙananan hukumomi a tarayyar Najeriya ta jawo hankalin shugaban hukumar zaɓen tarayyar Najeriya, Farfesa Mahmud Yakubu, da ya ce wajibi a gaya wa dukkanin ƙungiyoyin da ke sa ido a kai da ake gudanar da zaɓe a tarayyar Najeriya cewa manya-manyan gurare biyu ya kamata ƙungiyoyin su mai da hankali wajen sa ido wajen ganin an inganta zaɓe a Najeriya. Wato wajen zaɓen fidda gwani na jam'iyyu tun daga matakan ƙananan hukumomi da jihohi har zuwa tarayyar Najeriya. Domin a nan ne a cewar shugaban kuma zaɓen tarayyar Najeriya ake maka cakwakiya wajen cicciɓo mutanen da ba su aka zaɓa ba. Hakanan kuma zaɓen ƙananan hukumomin da ke gudana a jihohi ma akwai murɗa-murɗa da cakwakiyar da Farfesa Mahmudu Yakubu ya ce ƙungiyoyin da ke sa ido da suka inganta zaɓe a Najeriya ya kamata yanzu su karkata akalarsu zuwa ƙananan komi da kuma zaɓen cikin gida na jam'iyyu. Maganar ingancin kuma amma ta hanyar haɓaka abincin da za a baiwa 'yan gidan bursuna shine gwamnatin tare Najeriya ta bulla tana gaya wa duniya wani rana ta Alhamis cewa ya jawo hankalinta, saboda haka ta ninka kuɗin da za ta rinka ba da abinci ga 'yan bursuna a wannan ƙasa. Mai magana da yawun hukumar kula da gyaran hali a tare Najeriya, Abubakar Umar dai shi bulla wani rana ta Alhamis na tabbatar da duniya cewa ganin hauhawa da tsadar abinci a Najeriya da ya tsawwal al'umma suna cikin wani hali, ya sa yanzu gidajen gyaran hali ko kuma gidajen bursunan Najeriya za su tsara tsarin ganin sun ninka kuɗin da ake tura wa masu zaman gidan jarun ɗin abinci, da nufin ganin an inganta abincin da kuma ba su abin da za su ƙoshi. Game da maganar matsalar wutar lantarki a tarayyar Najeriya kuwa, ministan wutar lantarkin tarayyar Najeriya Adebayo Adelabu aka je ya lallaɓo yana ga 'yan Najeriya a wannan rana cewa gwamnatin Tinubu ba ta riga ta sha aradin ƙara samar da ƙarfin wutar lantarki a tarayyar Najeriya. Da ya ce nan zuwa shekarar 2030 dai ana neman ganin an samar da ƙarfin wutar lantarkin Najeriya zuwa akalla gigawatt 30, da ya ce wannan kuma ba ƙaramar wuta ce mai ƙarfin da za ta taimaka wa wannan ƙasa ba.
Ɗan Najeriya da yangi minista na wutar lantarkin Najeriya yana ƙara hasken cewa suna sa rai nan da 2030 su iya samar da wutar lantarkin da ya kai megawatt 30 jayayi. Alkawarin hawa sama da leda kenan. Irin wannan alkawar dai an yi ta yi tun lokacin tsohon minista na wutar lantarki Mamman. Amma ƙarshen ƙarshe gashi nan hukumar hana zarmiya da wakacika tashin EFCC ta gogarma tana wasan kura da shi. Cewa ya ja kaya mai shi na wutar lantarki nan duk da zarge-zarge ne. Amma goma menene ɗan Najeriya ya ce wannan duk bayanai ne na magoruwa za kanka da kanka minista na wutar lantarki yake, amma tsari na tabbatar da haɓaka wutar lantarkin ba shiya. In ma dai da shi to Najeriyawa za su ci gaba da nuna shakku domin ba kasafai gwamnatin takan alkawari ta cika ba. Na Najeriya ya ce mu dai namu ido da fata na gari lamiri duk da dai shekarar 2030 ɗin nana shi kanshi ministan baya kan madafi ko wata kirma yi malgai, gwamnatin kuma ta karkare nan da 'yan shekaru. Allah dai ya fidda a'i ga rogo.
To sai dai kuma na shiya ta bin jihar Kaduna, dan majalisar jan tare Najeriya shiya ta bin jihar Kaduna, Sanata Lawal Adamu Usman Nakso da Mr. Lani ya ƙara rungumo roman demokradiyya ga al'ummar shi, inda aka hange shi ya ƙara zuwa da wani sabon aikin ido kyauta ga ɗimbin ɗumurin al'ummar da suka fito daga yankin da aka ce akalla da za a yi wa mutane mutum 1,500. Kuma gurin kaddamar da wannan aikin ido da ba da magani kyauta na sanatan shiya ta bin jihar Kaduna ne aka hangi daraktan gudanarwa na ofishin sanata Mr. Lawato Abdulrashid AA Yaron Kirki ya tashi yana cewa.
Muna ma Allah godiya da ya tara mu a nan yau domin mu shaida sake ci gaba da abubuwan alheri wadda garkuwan Salakawa, sanata mai tausayin al'umma da sanin ya kamata, sanatan tsakiyar jihar Kaduna, mai girma Sanata Lawal Adamu Usman, wanda aka fi sani da Misala, ya shirya domin duba lafiyan idanuwan al'ummarsa. Wannan shine sati na uku a jere da muke program. Sati wancan da ya wuce mun yi program akan kiwon kifi, kiwon kifi a yi noman shi da riba. Satin da ta biyo mun sake program akan yin aikin noma na zamani wanda muka rabar da kuɗaɗe da kayayyaki. A yanzu kuma wannan sati na uku gashi mun zo ga abin da muke yi a yau, kuma in Allah sa da ya bamu da rai muna sa wani satin ma wani abu za mu zo da shi. Saboda haka mutum da yake irin wannan abu Sanata ya cancanci yabo, ya cancanci godiya, ya cancanci addu'o'i daga wurarenku. Saboda haka muna fata wannan aiki da za a muku da duba ido za a yi ya zama shine ƙarshen ciwon ido da wani zai sake yi a cikin ku. Muna fata kuma yadda aka zo nan lafiya, Ubangiji Allah ya mai da kowa gida lafiya.
To ko me wasu daga cikin waɗanda suka amfana da kuma shugaban asibitin da ke wannan aiki za su ce?
Sunana Dr. Silas Amos, ni ne mai asibiti da na kira Gracia, so Alheri kenan, Specialist Hospital. So asibitin ne yana Nairai High Course a nan Tabarnawa. So mun gode Allah cewa wannan aikin ya zo. Shi Senator na Kaduna Central, Senator La, shine ya gudanar da wannan aiki. Aikin kuma taimako ne ake ma jama'a a fanni na ido. Wato aikin nan kashi uku ne. Kashi na ɗaya, masu cututtukan ido wanda suna neman magani, za mu ba su magani kamar yadda kagan an riga an fara. Wa'anda kuma suna da matsalan neman madubin karatu da na kalin nisa da na kusa, su ma kagan cewa an riga an fara ba su. Dan sai waɗanda suna da rashin gani na yana da wani abin da za a iya yi, su kuma kagan cewa mun riga mun yi ma mutum da ya ko.
Ma'ana operation ke.
Yawwa, shine operation.
To, assalamu alaikum warahmatullah. Da farko dai suna na Zainab Umar. Na fito ne daga gundumar abin nan Doka. Na'am, gaskiya labari muka samu akan cewa mai girma abin nan Mr. Lawal Adamu ya ɗauki nauyi a duba jama'a kyauta na abin nan ɗin ido. Za a duba lafiyar ido kyauta, to shine aka ce mu taho. To sai muka zo kuma muka ga da gasken ne haka ne.
Me za ku ce ma sanata? Menene saƙonku?
A'a, gaskiya wannan abin farin ciki ne, kuma gaskiya babu abin da za mu ce ma sanata sai fatan alkhairi, sai godiya kam.
A sunana Awali Isiyaku, na fito daga yankin Gabasawa, unguwar Kaduna. Na zo wannan tsari na kaddamar da aikin kula da lafiyan idanuwa da waɗanda za a yi ma aiki da kuma waɗanda za a ba su gilasai na gani da kuma waɗanda za a ba su magunguna, wanda shi Sanata Distinguished Lawal Adamu Usman Mustala dama wannan abin da ya saba ne, kowa ya san aikinsa ne. So dan ma yayi waɗannan abubuwan ba abin mamaki bane a gurinmu.
Shugaban asibitin da ke aikin ido da magani kyauta da kuma wasu waɗanda suka amfana da aikin kyauta da sanatan shiya ta biyun jihar Kaduna, Sanata Lawal Adamu Usman Mr. Layi wa al'umma kenan lokacin suke karin haske game da wannan aikin tabbatar da al'umma ana tare.
To sai dai daga ci gaba da zazzago bayanai daga wata jihar Sokoto take kan zuba kurna sukan lamirin ta da ake na cewa ta ce ta ware naira miliyan 1,200,000 domin gyaran famfon burtsatse guda 25 rakine ya sanya sakataren watsa labarai na gwamna Ahmad Aliyu Sokoto, Abubakar Bawa, ya fitar da sanarwa. Yana barranta gwamnan jihar Sokoto da wannan furci da ya ce an fi fahimci bayanan ne a hukunce. Ba wai gyara aka ce an yi na famfon burtsatse da waɗannan sanarin sinkin kuɗaɗe a ƙaramar hukumar Wurna ba. A'a, an yi ƙoƙari wurin yin katanga da ta kai tsawon kilomita 40. Sannan famfanan burtsatsen tafka-tafka aka yi su guda 25 safi. Ba magana na gyara ake ba. Da sauran aikace-aikacen da suka shafi samar da ruwa, amma dai ba an zanzare waɗannan kuɗaɗe ba ne kawai aka ƙuga su a maganar gyaran famfon burtsatsen guda 25 kamar yadda ake yamaɗiɗin yaɗawa a rahoto da ke fita. Da wannan gwamnatin jihar Sokoto ta ce ta yi bayani ne domin al'umma su fahimci cewa an fahimci bayanan gwamna Ahmad Ali a hukunce. Ba abin da yake nufi ba kenan, ga bayanai sadara sadara na abin da ake nufi kan wannan sanarwa. Shi kuwa jigo a kabilar Ijo Edun Kilak ɗin da suke ta kai gwauro da maringana an gyatta jam'iyyar PDP na da ya ɓalle na faɗi wa Sufeto Janar na 'yan sandan Najeriya, Kayode Egbetokun, cewa marmaza fa ya damko minista na gwamnati tare Abuja an ya samuki. Domin ya yi barazana na cewa zai tada wutar rikita ta rikita a jihar Rivers da jam'iyyar PDP ne take jagorancin jihar. A cewar in ya samu da ke tsokaci a sakatariyar jam'iyyar PDP a ranar 31 ga watan Agusta, ya yi barazanan cewa ko dai jam'iyyar PDP ta canza yadda take gudanar da lamurra, Ko kuwa an damalmala tsarin jam'iyyar PDP da gwamnatin jihar Rivers ɗin ta yadda ba zai yi wa gwamnatin daɗi ba. Da wannan a cewan Edwin Clark dai barazana ce har ga gwamnatin shugaba Tinubu, barazana ce ga zaman lafiyar ƙasa. Ya kuma kamata Sufeto Janar ɗin ya gayyato Nyesom Wike ya zo ya yi bayani dalla-dalla na me yake nufi a fafutukan da yake yi na ganin ya tada tashin tashina da kawo hayaniya a gwamnatin ta jihar Rivers. A cewan Edwin Clark dai, wasu da yawa a Najeriya sun yi bayanai na tada hankali da bai kai na Nyesom Wiken nan ba. Irin su Omoyele Sowore, kuma dukkaninsu an tattago su. A daka bai kamaci a bar nan Nyesom Wiken ya tafi saka gaba. To sai dai a gefe guda nan jihar Kaduna, babban mataimaki na musamman ga gwamnan Malam Dr. Uba Sani kan hulɗa da jam'iyyu Idris Goga ne ya bulo yana jinjina gwamnan Malam Dr. Uba Sani bisa fafutukan shi na tabbatar da samar da tsaron da ya rangado motoci guda 150 da suke kare kai nan tabbatar da tsaro a jihar Kaduna.
Na zo ne domin ma al'umman jihar Kaduna albishir, musamman waɗanda suka fito daga jam'iyyu na adawa da wanda ma ba sa siyasa, ba su da jam'iyya, sai ranar zaɓe ya zo sukan fito da katuttukansu domin kaɗa ƙuri'a. In faɗa masu cewa to amana da suka ɗauka suka ba gwamnan jihar Kaduna mai girma Malam Sanata Uba Sani, to yana ƙoƙarin sauke musu wannan amanoni da suka bashi. Daga cikin wannan ƙoƙari da suke yi shine kuma ya duba ya ga mafi abun da ke ci musu tuwo a ƙwarya shine sha'anin tsaro. To bai ƙasa a gwiwa ba, bawan Allah na ya tabbatar da cewa a cikin kuɗinsu gwamnatin shi ta siyo operational vehicles, wato motoci da za a amfani da su domin gudanar da sha'un'una na harkokin tsaro, har ɗai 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 guda 150, wanda kai ɗan jarida kana ganin gittawansa a kowane kusurwa na wannan jihar an rubuta Operation Fushin Kada a jikinsu. Malam Uba Sani ne ya siyo su domin al'umman shi su riƙa bacci da ido biyu. Sannan bai ƙasa a gwiwa ba, ya je ya sake siyo mashina ga su nan masu ƙarfin gaske, duka ya raba ma jami'an tsaro domin su riƙa shiga lungu da saƙo suna ci mishi ƙaniyan duk wani mugu da bai so ya bar al'umma su bacci da ido biyu. Sannan akwai ɗaukan matasa domin su zama ma'aikata na KADVIS har guda 7,000 domin inganta harkar tsaro. Bayan yi wannan, sai ya ga cewa su ma'aikatan KADVIS ɗin nan suna buƙatan facilities, ko in ce 'yan outpost da 'yan ofisoshi inda za su gudanar da ayyukansu. To gwamnatin shi ta dinga gina 'yan wurare wanda mutanen nan za su raɓe ya zama masa a matsayin ofishi. Sannan akwai samar ma su jami'an tsaro da logistics, ɗan abin hasafi da zai taimaka ma yadda suke gudanar da ayyukansu na harkan tsaro duk wata. Mai girma gwamna Uba Sani ya kirkiro da wannan, ana ba su domin su samu ƙwarin gwiwa. Ya ce shi ba zai yadda a ce mutane suna ƙoƙari suna abu don al'umman shi amma sai ya riƙa masa kafafa ko ya raina su. Ya ce wannan lokaci ko gwamnati za ta riƙa masa wannan ta wuce, shi nashi gwamnatin zai aiki da su kafaɗa da kafaɗa domin su kula mashi da amanan al'umman shi, a taimaka mutane su riƙa samun kwanciyar hankali a dushi dundumin su. Sannan akwai ƙaddamar da kwamiti da ya yi domin a samu fahimta tsakanin mabambanta addinai a cikin wannan jiha. Ba zai amfani da siyasa domin raba kan mutane ko cimma wani manufa nashi na siyasa ya amfani da addini, a bai yadda da wannan ba. Abin da ya ce shine a zo a taru a haɗa kai a ciyar da wannan jiha gaba, kada wani ya ce shi zai fito ya tada hankali ko ya tada husuma saboda ya cima wani wanda ba addinin su ɗaya ba mutunci shi. Gwamnatin shi ba za ta ɗauka wannan ba. Ya fito ya wannan, kuma ka gani kwanaki a Gonin Gora da aka so a fito, ai kaga abin da jami'an tsaro suka je suka yi. Ba yarda da irin waɗannan shi abubuwa, gwamnatin shi ba za ta yarda da shi ba. Sannan kaga ya tsallaka harkan sufuri, shi wannan mai girma gwamna, yanzu maganan da nake maka ya je ya kaddamar da aikin gina katafaren terminal bus stop a tashan Kawo. Sannan akwai BRT project wanda gaba ɗaya arewacin Najeriya ita ne na farko shi gwamna Uba Sani ya kaddamar. Ya zo shi ya fara kaddamar da shi a arewacin Najeriya. Ga motoci nan dogaye za a riƙa mass transit, ga sanan ka gama idan ka gasa an shigo da su, ka gansu a cikin gidan gwamnati ɗai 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 ɗai, rusa rusa har guda 100 masu kama da jirgin ƙasa. Gwamna Uba Sani ne ya kawo su kuma za a sake su.
Babban mataimaki na musamman ga gwamnan Malam Dr. Uba Sani fuskar huɗa da jam'iyyu Idris Goga kenan.
Yake gaggabo bayanai na tabbatar da irin karsashin gwamnatin Malam Dr. Uba Sani wurin tabbatar da samar da tsaro a jihar Kaduna.
Daga tsaunin tsare-tsarin tsarkake tsananin tsamun tsaron da ake gani a Najeriya kuwa, Sanata Ali Ndumen da ya sha dumar duka a zauren Masar tarayyar Najeriya biyo bayan daga kara a kan maganar gwamnatin Tinubun tarayyar Najeriya ne, ya ƙara mai da hannun agogo bayan da bayan ba da haƙuri a baya. Ya bulle na gaya wa duniya a wannan rana cewa a gaskiyar magana fa an riga an taka tarko akan maganar tsananin tsamin tsaron da ya ce wajibi gwamnatin tarayyar Najeriya ta sauya salo. Ali Ndumen da ya damƙo gwamnati akan irin abin da yake faruwa na hararen 'yan ƙungiyar Boko Haram da ke neman sake dawowa a yankin arewa maso gabashin Najeriya, ya ce wajibi jami'an tsaron tarayyar Najeriya su tabbatar da sun tattare 'yan Boko Haram, sun kawo ƙarshen Boko Haram ɗin a yankin baki ɗaya. Da ya ce da dai ana ganin an kai su kas, amma yanzu gashi nan sai tafka ta'annati suke yi. Da cewar Sanata Ali Ndumen, an riga an jefa al'ummar yankin arewa maso gabashin Najeriya cikin wani hali, musamman ma dai manoman. Da ya ce kiri da kiri, ido na ganin ido, 'yan ƙungiyar Boko Haram ke shiga gonaki su ɗibe kayan abincin manoma ko da bai nuna ba. Shi ma dai ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP a zaɓen da ya gabata, Alhaji Atiku Abubakar, irin wannan takala ya yi ta tattaro gwamnatin tarayyar Najeriya. Da ya ce ga abun alajabi nan a Najeriya, ko ta ko ina ana ta hallaka mutane, ciki har da hararen da aka gani a jihar Yobe da wasu yankuna na arewacin Najeriya, kawai kullum sai rahoton hallaka mutane. Amma abin mamaki shine gwamnatin tarayyar Najeriya ta ɗauke kai kawai tana ta maganar ƙarin kuɗin man fetur da kuma kama mutanen da suka yi zanga-zanga tare da gurfanar da su gaban kotun. Alhaji Atiku Abubakar ya ce akwai abu mamaki matuƙa, abin da ya damu al'umma daban a Najeriya. Abin kuma da gwamnatin Tinubu ke ta yi na ƙara takalar talakawa kawai shine a gabanta, shi kuma yana gefe daban. A saboda haka Atiku Abubakar ya ce ya zama wajibi a gaya wa gwamnatin Tinubu cewa wata ya riga ya tsaya na ƙoƙarin ƙwaƙulo maganin murƙushe damuwar da ke damun 'yan Najeriya, ba ƙaƙalo abin da zai ƙara jefa su a jafa'i ba. Mai yiwuwa kuma ƙoƙarin ƙwaƙulo mafita ga al'ummar shiya ta ɗan ce ta sa ɗan masarjan tarayyar Najeriya shiya ta ɗayan jihar Kaduna, Barista Ibrahim Khalid Soba, ya ƙara rungumo roman dimokuraɗiyya ga al'ummar da aka hangi tawagar sanatan ta je domin buɗe ɗaya daga cikin tsangayoyin da sanatan ya gina a shiya ta ɗayan jihar Kaduna domin inganta harkar karatun allo a jihar baki ɗaya. A wurin ƙaddamar da wannan tsangaya ne ma aka ji babban darakta a ofishin sanatan, Barista Lawal Balaraba Zaria, da kuma mai baiwa sanatan shawara harkokin sha'anin addini, Malam Salu Sani Ladan, na cewa.
Mun zo buɗe ɗaya daga cikin tsangayu da aka yi alkawari za a yi a Zone 1 a guda 16, kowane local government guda biyu. Alhamdulillah, mun zo, shine shugaban malaman tsangayu na da Qur'ani na jihar Kaduna, Malam Salisu Farko. Mun zo makarantar shi don kaddamar da makarantar da aka girma sanata yi, kuma kun ga aikin da aka yi: an gyara masallaci, an gyara azuzuwa, an gyara office, ga kuma sola an sa. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai muke kaddamar da wannan aiki na ɗaya daga cikin tsangayu guda 16 aka yi a Zone 1.
Ina gode ma Allah maɗaukakin sarki da ya nuna mana wannan rana. Distinguished Senator Barrister Ibrahim Khalid Soba yana ba ɓangaren addini muhimmanci, saboda ya san ba abin da yake gyara al'umma sai addini da ilimin addini. Shi yasa duk priority ɗin shi da yake badawa, yana badawa ɓangaren addini. Distinguished Senator ya tara malamai na Zone 1 lokacin azumi, ya ba su kuɗi wanda suka ɗauki nauyi na workshop don a ga malamai sun samu daidaito, kada su zo su dinga ma junan su raddi a lokacin tafsir na azumi. To gashi kuma yau mun kaddamar da tsangayoyi wanda Distinguished Senator Barrister Ibrahim Khalid Soba ya gina a Zone 1, saboda ya ga ya ba Qur'ani mahimmanci, karantarwa, ya sa malamai don su samu daɗin karantar da ɗalibai. Abin da ya sa ya ɗauki wannan ɓangaren addini, saboda ya tabbatar ya yana da yaƙinin cewa ilimi ne yake gyara al'umma. To in aka ba ilimin kuma na addini, in aka ba yara ilimi na addini, suka taso da ilimin addini, za a samu tarbiyya, kuma za a samu yara da za a fitar nan gobe shugabanni masu inganci. Ina ma malaman addini albishir cewa ba za su yi da na sanin zaɓen Barista Ibrahim Khalid Soba ba.
Su ma dai wasu daga cikin aramomi da malaman allon sun tofa albarkacin baki.
Sunana Muhammad Salisu Abubakar, wadda aka fi sani da Gwani Salisu Abubakar Farakwai, a shugaban majalisar mahaddata Alkur'ani da tsangayu na jihar Kaduna, kuma daga nan Gwargwaje. Alhamdulillahi rabbil alamin, duk wani abin da za mu gaya wa mai girma sanata, mun riga mun shigar cikin addu'o'in mu na alkhairi zuwa gare shi. Amma dai a taƙaice, abin da muke fata shine ba ma jihar Kaduna ba, sanatocin Najeriya ma gaba ɗaya, musamman musulmi, su yi koyi da mai girma sanatan mu na Zone 1, mai girma Malam Ibrahim Khalid.
Ba wannan al'amari da ya faru wani abu ne wanda yake cikin tarihin mu da ba za mu manta da shi ba, musamman mu tsangayu a jihar Kaduna. An yi sanatoci da yawa a baya, amma ka samu wadda ya waiwayi ɓangaren Alƙur'ani kai tsaye don ganin cewa Alƙur'ani shine babbar mu'ujizar Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake neman gudunmuwar Allah akan wannan al'amari, ba mu taɓa samun kamar shi Sanata Soba ba, ba mu taɓa samun kamar shi ba. Saboda haka duk abin da ya kamata yi mana abu matsayin mu na malaman tsangayu, alhamdulillah rabbil alamin, muna yi wa Allah godiya, muna gode mishi, yayi kuma ya taka rawar gani wadda ba za mu manta da shi ta cikin tarihin mu ba. Kuma abubuwa guda biyu na za mu ci gaba da gudanar mishi da shi har ranar cin alkiyama. Addu'ar mu ta alkhairi ba za ta yanke a gare shi ba insha Allah.
Sunana Alaramma Muhammad Sagir, ni ne mataimakin shugaba na tsangaya kuma ne mai kula da ɗalibai na wannan tsangaya gabaki ɗaya. Muna godiya ga sanata, Allah ya saka mai da alkhairi wannan aiki da ya yi.
Sunana Suleiman, kuma muna godiya sosai da abin da sanata mu, Allah ya saka alheri.
Wasu daga cikin malamai da alamomi a shiya ta ɗayan jihar Kaduna kenan lokacin bikin ƙaddamar da tsangayar ko da karatun Alƙur'ani da sanatan shiya ta ɗayan jihar Kaduna, Sanata Barista Ibrahim Khalid Soba, ya gina wa al'ummar shi.
To sai dai ganin ƙarin farashin litan mai da ke kai kawo da karkai na Najeriya, marasa rinjaye a majalisar wakilai tare Najeriya ne suka tattara ƙarƙashin jagorancin jagoran su ɗan majalisa Kingsley da suna tabbatar da cewa dole dole ne su cirbe dukkanin wani alamu da ke tabbatar cewa gwamnatin shugaba Tinubu tana neman tabbatar da ƙarin farashin litan man. Domin dai ba za su lamuci suna zaune a yi wa 'yan Najeriya wannan ƙari ba tare da sun kore shi ba. Kingsley dan ya ce sun yi Allah wadai da ƙarin farashin litan man. Kuma tun wuri da gaggawa suna faɗi wa gwamnatin shugaba Tinubu cewa ta janye wannan ƙarin farashin litan mai da ta yi wa al'ummar Najeriya a lokacin da 'yan Najeriya ke fama da hali na matsi na rayuwa. A cewan Kingsley da dai ba sabon abu ba ne cewa a Najeriya fa yanzu kowa sani ana cikin matsi na tattalin arziki. Da 'yan Najeriya suna kai kawo ne wurin samun abin da za su saka a baka. A ce gwamnatin tana neman ƙara ƙaƙaba su cikin wahala da waba'in talauci da dama dai suke cikinta. Ita kuwa a gefe guda tuni gwamnatin ma dai take tabbatar da cewa magana na ƙirƙirar 'yan sandan jihohi fa tana faɗi wa jihohi cewa marmaza su gabatar da dukkanin abin da suke da shi na matsayi su game da ƙirƙirar 'yan sandan jihohin. Daga nan zuwa ranar 9 ga watan Satumba za ta karɓi dukkanin bayanai da matsaya na jihohi kan ƙirƙirar 'yan sandan jihohin, da ƙarshen ƙarshe za ta yi amfani da shi wurin tabbatar da ƙirƙirar 'yan sandan jihohin ko kuwa kaka. Sai dai shi kuwa mashahurin attajir nan Aliko Dangoten da ke da matatan mai ta Dangoten da ce ta riga ta tace mai da fetur da za ta ci gaba da sayarwa da al'ummar Najeriya ne. Yabla yana tabbatar da cewa dai lokaci ya yi karaskan tabbatarwa da al'ummar Najeriya cewa kamfanin kamfato man Najeriya har yanzu fa bai fara ɗaukan man fetur da ya tace ba. A cewan jagoran fannin watsa labarai na kamfanin Dangoten Anthony Chiejina, ba kamar yadda al'umma suke faɗi ko rahoto ke bulbula cewa man Dangoten za sai da shi akan lita naira 897 ne ba. A'a, magana na yadda za a sayar da man fa yana wurin kamfanin kamfato man Najeriya. Domin matata man Dangoten za ta ba da mai ne wa kamfanin kamfato man, shi zai sayarwa da al'ummar Najeriya. Wannan shine tsari da aka yi, kuma za a riƙa samar da ganga 650,000 a kowace rana. Da yanzu dai 'yan Najeriya za su yi dako ne kamfanin kamfato man ya ƙayyade farashin litan man na kamfanin Dangoten. Da ƙarshen kashe dai ana sa ran ya fantsama zuwa Najeriya da al'umma su ci gaba da kwankwada a ababen hawansu.
Daga dagar dargar damukar gwamnatin tarayyar Najeriya kan maganar farashin man da ƙara zambaɗa wa 'yan Najeriya kuwa, ƙungiyoyi ne ke ƙara ƙaruwa wajen gaya wa gwamnatin tarayyar Najeriya cewa ta tafka ganganci akan maganar ƙaruwar farashin mai a daidai lokacin da Najeriya ke kwarmata kwarmato da kwaroroton kwashe musu kafa akan maganar tattalin arzikin wannan ƙasa. Ƙungiyar lauyoyin tarayyar Najeriya ta shiga jerin ƙungiyoyin da suka bulla suna ga shugaban ƙasa Tinubun wannan ƙasa cewa tumurmusu 'yan ƙasan fa riga kai matuƙar da kuma komai na iya faruwa. Shugaban ƙungiyar lauyoyin tarayyar Najeriya Mr. Afam Osigwe, da shi ma babban lauya ne a tarayyar Najeriya wato SAN, ya ce an riga an kai talaka bango, kuma wannan ƙarin mai fa zai iya hassala komai a Najeriya.
A saboda haka ya kamata dai a gaya wa Tinubun cewa ya ƙara taka wani sabon tarko ne. Ita ma dai ƙungiyar ƙwadago ɓangaren TUC ta taso tana tabbatar da duniya cewa an riga an samu matsala a wannan ƙarin man da aka yi wa 'yan Najeriya, domin a gaskiyar magana an ƙara tunkuɗa 'yan Najeriya ne zuwa bango. Da ƙungiyar ƙwadagon ta ce idan aka duba da kyau za a gane cewa dama da 'yan Najeriya da rarrafe suke tafiya. Yanzu kuma an ƙara dankwafe talakawan tarayyar Najeriya da zirga-zirgar ma yanzu za a haramta ta da wannan karuwar farashin man da ma ba shi a kasuwa. Sai dai kuma wannan cikwikwiyar cunar gwamnatin tarayyar Najeriya na zuwa ne a daidai lokacin da aka hangi mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima ya yi wani dogon zama da manya-manyan jami'an ɓangaren man tarayyar Najeriya, cike da ministan man tarayyar da sauran jami'an gwamnatin. Da aka tattake gurin da bayan tashi kuma aka ji ministan man tarayyar Najeriya na tabbatar da 'yan Najeriya cewa eh, lallai gaskiyar magana an riga an samu matsala na ƙarancin mai a Najeriya. Amma an sauke man ko ta ko ina, kuma 'yan Najeriya za su fara ganin mai nan ba daɗewa ba, akalla dai zuwa ƙarshen mako, wato Asabar. Da ya ce da zaran manye maya maya a ko ina kuma za a iya ganin ya fara sauƙi da sa'ida. Ministan man tare Najeriya Heineken Lokpobiri, wanda ya wa manema labaru ƙarin haske jim kaɗan bayan karkare ganin da mataimakin shugaban ƙasa a wannan rana, ya ce yana da kyau da ga Najeriya shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ne ya tunzura da ganin ƙarancin man ko ta ko ina ga kuma karuwar farashi, shi yasa aka yi wannan taro. Inda nan da na aka kira shugaban kamfanin kamfato mai da ministan da sauran dukkanin masu tsaki. Kuma yanzu an samu matsaya cewa za a fara fallatsa man ko ta ko ina, ta yadda za a fara loda man dare da rana inda ko ina a Najeriya zai ga mai. Sai dai kuma game da maganar farashi, ya ce a gaskiya ba za a iya gaya wa duniya cewa ga farashi takamaimai da za a sayar da mai a Najeriya ba. Ministan man ya ce an riga an kai janibin da gwamnatin tarayyar Najeriya ta riga ta janye hannu. Magana ce kawai ta cewa kasuwa ita za ta nemo farashin mai a Najeriya. A saboda haka gogayya kawai za a yi, duk wanda ya samar da sauƙi shine zai ciniki. A saboda haka za a tuttulo man ko ta ko ina gidajen mai, kowa ya sayar da man a inda yake ganin zai iya. Amma a cewar ministan za a iya ganin farashi a wannan jiha daban, a wata jiha daban, ko a wani gari daban, ko wani gari daban, ko kuma gidan mai ya bambanta da gidan mai, da ya ce kasuwa ce kowa da irin ribar da zai ci. Sai dai ganin irin wannan halin ukuba da karuwar tsadar rayuwa ta jawo hankalin majalisar koli ta dattawan Yarbawan Najeriya da ta kira wani taron gaggawa da aka ji babban shugabanta Chief Oladipo Oyewale na gaya wa duniya na rana ta Alhamis cewa a gaskiya a gaya wa Tinubu ya taka tarkon tunkuɗa talakawa a takaici, domin tsadar rayuwa dama ta riga ta yi tsananin da 'yan Najeriya ke ta kwarmata kwarmato da kwaroroto, sai kuma ga ƙara farashin man da kusan kashi 50, gashi kuma babu man ma kusan ko ina a Najeriya. Da ƙungiyar dattawan Yarabawan ta ce a gaya wa Tinubu cewa idan dai bai sauya salo akan maganar tattalin arzikin tarayyar Najeriya ba, to za a kai wata matuƙa da bangon bangaje 'yan ƙasar da komai kuma na iya faruwa. To sai dai mu da yake ba wani abu da zai faru sai alkhairi tsakanin mu masu sauran da ke aiko saƙonni, bari bar abokin aiki Abdullahi Sama'ila na Riga dan ya karanto saƙonnin da kuka aike mana na wannan rana.
Saƙonmu na farko ya fara ne da cewa an ce ka ce ku faɗa tsohon shugaban jam'iyyar PDP na Zaria da ya koma jam'iyyar APC, Allah ya raka taki gona, dama ku ne maciya amanar mu a gayas. Da wannan sako kuwa ya ce a gaskiya gwamnatin ƙasar nan tana azabtar da al'ummar Najeriya tun daga ranar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya hau ya cire tallafin man fetur aka shiga wannan taskon. Sakon Sabitu unguwar malamai Dutsen Abba Zaria. Ado ɗan ƙani gidan wanzamai Doka Kudan ya ce to Uba Sani, hanyar mu daga hawan mai mashi zuwa sabon garin Doka tana nan tana jiranka. Salama an ce ka ce, ku mana kira ga talakawan jihar Kaduna, lokaci yayi da ya kamata su fito su zaɓi jam'iyyar PDP domin ita ce mafita a gare mu. Sakon Jibirin Makera Dutsen Abba Zaria. Shi kuwa Idi Kwanti mai sayan masara a Waiso ya ce, an ce ka ce ku faɗa wa injiniya Suleiman Yahaya Richifa. Muna godiya da takin da ya raba a ƙaramar hukumar Suba. Yayin da mai wannan sako ya ce a faɗa gwamna Uba Sani, hanyar mu daga Turawa zuwa Dinya, aikin lambatun da ake yi daga Sakatariya zuwa garin Turawa ya fa tsaya. Sako daga Shitu Kurungufi. To kuma dai za ku iya turo da sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 09075588057. Da fatan za a tsarkake baki alƙalami kana a turo saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonninku.
To a gaida Abdullahi Sama'ila na Riga. Sai dai kuma koma menene ma babban abin da ya kamata ma dukkanin masu muzuran matse marafin iko su na shine kwanakin da ake keɓe musu fa ƙara ƙarewa suke kullum kwana. Domin kuwa daga nan ma saura kwanaki 995 ne ga dukkanin masu muzuran matse marafin ikon siyo sallama daga kan kujerun da suke ganin sun dafe dindindin. Na mafa za su auna arziki babu kiran yanku dawo gida ba tsigo su da kan marafin iko ba. Mutuwa ba ta yi wuji wujin wuji su da kan marafin da suke ganin sun dafen ba.
Yanzu kuma a dakaci Abu Muhammad Sagir da Ahmad Ali Sanfan Bego ɗauki aikakkiyar rubutacce wasiƙan Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
A huwanku dai hauro biyawan hauro biya. Hauro biyawa mai tumba hauro na Mallam Bukar ya yi to ga ɗagayya wa shugaba Zurwa Jabo Landina baya ta yi kutsare mar cefan deneniyar jefa da hauro biyawa shi kai shi da iyalu matai. Har ma yin jani ina reta hauro biyawa sun wuce ke da hauro ratai. Suka yi da maliya da ashirwajen mayin jani ina reta. Suka yi da matakaiya da wuce ke da hauroran hauro biyawa. Hauro biyawa ana haɓɗi mara hau mahaɓɗayi a shugabancin hauro biya sai galba marhabar age da zuwa jabolan na baya sun hulla ɗan rabaɗo da famin baje bailu sai tamfiya suka yi a zo ta rera kan dubin bibiya da daɗi shirin bakwai ba a yi wa gajaggare marwar jagare. Wasalam, ku huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacce wasiƙan Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan.
Nasir Yakubu Birnin Yar ke shugaban tashar, sai kuma ba Alamin da Mustapha.
Isa Lawal Ikara.
Ali Sabon Bego ki fatan za a tama domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin na
An ce ka ce.